Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu Zayyad, kashi na 6. Hakanan suka tsaya a bakin ruwan suna kallon ikon Allah, gashi tururin ruwan sai bugo su yake yi, wanda yake fitar da zafi sosai. Matsawa baya suka yi da sauri, Zahab ya riƙe dantsen hannun Abu Zayyad yana cewa, shugaba, ya za mu yi mu wuce wannan ruwan mai fitar da wannan ruwan zafin? Wai shin me yasa muke haɗuwa da abubuwa daban-daban ne a dajin nan? Kallon sa Abu Zayyad yayi sannan ya ce, ku kwantar da hankalinku, insha Allah za mu wuce gurin nan lafiya, kuma ta cikin ruwan nan dole za mu bi mu wuce. Riƙe ɗaya hannunsa Gimbiya Zamra ta yi ta ce, ta yaya za mu wuce ta cikin ruwan? Ta yaya? Zayyad, ka duba fa ka ga yadda yake fitar da tururin zafi. Gaskiya ni ina tsoro, ba zan iya shiga ba, ƙonewa za mu yi. A'a Gimbiya, ki kwantar da hankalinki, ba fa abin da ya fi ƙarfin ikon Allah, kuma kin san dai dukan mu da shi muka dogara, don haka shi zai taimake mu har mu wuce gurin nan. Abu Zaid ya ce yana kallon su. Murmushin yaƙe Lukman yayi ya ce, haka ne shugaba, gaskiya dajin nan yana ɗauke da abubuwan ban al'ajabi, amma ba komai, mu da Allah muka dogara ai. Abin da muke so ku gane kenan abokaina. Haka nan don haka ku shirya mu shiga cikin ruwan tare da sunan Allah, sannan kowa ya ringa karanta duk addu'ar da ya iya. Abu Zaid ya ƙara faɗa yana kallon su. Da sauri Gimbiya Zamra ta dawo jikinsa tana ne da saurin Gimbiya Zamra ta dawo jikin kusa da jikinsa ta nanike masa, ga Zahab ma da ya riƙe shi gam sai mayar da numfashi yake yi. Shi ko Lukman na tsaye a gefen su, haka suka daure suka tunkari ruwan nan suna ambaton Allah suka shiga cikin ruwan suka ci gaba da tafiya. Amma abin mamaki, ko da suka cika cikin ruwa sai suka ji ruwan sanyi ƙalau, babu alamun ɗumi a cikinsa balle ya cutar da su. Haka suka ci gaba da tafiya a cikin ruwan kuma ba su daina addu'ar ba har suka fita a cikin ruwan. Suna fita a cikin ruwan, Zahab ya fara haki yana layi yana neman faɗuwa. Da sauri Abu Zaid ya rungume shi yana cewa, lafiya ɗan ƙaramin abokina, me ya same ka ne? Cikin marairaita Zahab ya ce, shugaba Zayyad, na yi matuƙar tsorata a yayin da muke cikin ruwan nan. Tabbas na tsorata sosai abokina. Ya ƙarasa faɗa yana shafa sajen da ke gefen fuskar Abu Zayyad. Ita ko Gimbiya Zamra ji ta yi ta tsani wannan Zahab abokin da Abu Zayyad ya yi, domin kuwa sai wani shagwaɓa yake yi wa Abu Zayyad ɗin tamkar wani mace, don ko yanzu ma yana manne a jikin Abu Zayyad yana ta zuba masa shagwaɓa tamkar wata mace. Tsaki Gimbiya Zamra ta yi ta ci gaba da tafiya abinta cikin ɓacin rai, domin ta lura tunda suka haɗu da Zahab Abu Zayyad ya mayar da hankalinsa kan Zahab kamar ya manta suna tare da ita ne. Tafiya kawai take ranta a ɓace tana ta zancen zuci, sai jin wani matsanancin zafi ta yi ya ratsa ƙafarta. Ihu ta ƙwalla tana mai durƙushewa a gurin. Da sauri Abu Zayyad ya cika Zahab ya taho gurinta a guje shi da Lukman. Dukawa Abu Zayyad ya yi a kusa da ita yana cewa, lafiya Gimbiya, menene? Wash Allah ƙafata, ƙafata Zayyad, zafi take min. Da sauri Abu Zayyad ya kai dubansa wajen kafar Gimbiya Zamra ɗin, ƙatuwar ƙaya ya gani ta shige cikin ƙafarta har tana zubar da jini. Da sauri ya kai hannunsa kan ƙafar tata daidai lokacin da Lukman da Zahab suka iso gurin. Ganin abin da ke faruwa shi ma Zahab ya ɗaga ƙafarsa ya datsa akan wata ƙatuwar ƙaya da ke shimfiɗa a gefe. Ihu ya sa da har sai da dajin ya amsa. Da sauri Abu Zaid ya cika kafar Gimbiya Zamra yayyo kan abokinsa Sahab. Amma me ita ma Gimbiya Zamra ihun ta saka, ai Abu Zaid kiɗimewa yayi ya rasa wa zai taimaka a cikin su. Da sauri ya ce, Lukman, ka ji da ƙaramin abokinmu, bari na duba Gimbiya. Ko da Lukman ya nufi Zahab, da sauri Zahab ya janye kafarsa yana cewa, a'a kar ka taɓa ni, ka bar shi kawai zan cire abuna. Shi ko Lukman murmushi yayi ya ce, haba ƙaramin abokinmu, a wani ɓangare kana nuna kai jarumi ne, amma a wani ɓangaren sai ka rinƙa yin abu tamkar wata mace, saboda haka ka tsaya kawai na duba maka. A'a na gaya maka bana so, nace kar ka taɓa ni, na faɗa maka, Zahab ya faɗa a tsawace. Shi ko Lukman cewa yi, to ai shikenan ɗan ƙaramin aboki, ni kaga tafiyata. Shi ko Abu Zayyad ko da ya cire wa Gimbiya Zamra ƙayar, kama kafar yayi yana ta hura mata gurin da ya cire ƙayar da iskar bakinsa. Ita ko Gimbiya Zamra limshe ido ta yi tana jin daɗin hakan. Shi kuwa Abu Zayyad ido ya tsira mata yana kallon kyakkyawar fuskarta. Sun daɗe a wannan yanayin cikin yanayin shauƙi da ke ɗibansa wanda ba su san ko na menene ba. Shi ko Zahab da ke can nesa da su yana kallon duk abin da suke yi, don haka sai ya ji ransa ya ɓaci, kawai sai ya kai hannu ya bincike zungureriyar ƙayar da ke kafar tasa. Ai take ya saki wani irin ihun azaba har sai da dajin ya kuma amsawa. A guje Abu Zayyad da su Lukman suka yo kansa inda suka ga jini na zuba a kafar tasa. Shi ko Zahab ya rinsa ido saboda azabar zugi da yake ji. Da sauri Abu Zayyad ya duka a kusa da shi ya yanki mayafin da yake yana akan shi yana cewa, Yana cewa da Lukman, ba na ce ka kula da shi ba ne ba? Ka yi haƙuri shugaba, shi ya ce baya buƙatar taimakon shi yasa. Bayan da Abu Zayed ya ɗaura ƙafar sai ya je yana yi masa sannu, amma Zahab sai ƙara shagwaɓewa yake. Ita kuwa Gimbiya Zamra abin haushi ya kuma bata, don haka ta ɗingisa ƙafarta ta yi gaba ita da Lukman. Shi kuwa Abu Zayed cewa yayi, abokina, idan ba za ka iya takawa ba, maza hau bayana mu tafi, kar abokanan tafiyar mu su yi mana nisa, kaji? A'a shugaba, ka bar shi, zan iya domin bana so ka wahala. Tashi yayi dan ya taka amma ya kasa, yana ta cewa wash. Kai Abu Zayed ya cafe shi a hannayensa tamkar wani jariri. Ai kuwa Zahab ya kwantar da kansa a bisa ƙirjin Abu Zayed domin ya ji daɗin hakan. Haka suka yi ta tafiya har suka ƙaraso wurin su Gimbiya Zamra. Tana ganin su a haka ranta ya ɓaci, inda ta ce, haba Zayed, ta yaya wannan sabon abokin naka yake abu tamkar mace? Idan ba zai iya tafiya da mu ba, ya kamata mun raba hanya domin wahala kawai yake baka. Ƙwarai kuwa Gimbiya, ni ma na kasa ganewa, anya kuwa Zahab ba mata maza ba ne ba? Lukman ya ce. Da sauri Zahab ya dire daga hannun Abu Zaid, ya cire takobin da ke jikin Abu Zaid, inda ya nuna Lukman da Gimbiya Zamra ya ce, ku iya bakin ku 'yan bakin ciki, in ba haka ba sai na kashe ku gaba ɗaya. Ƙwace takobin Abu Zaid yayi ya ce, ya isa haka abokina, yi haƙuri. Gimbiya, Lukman, ku kiyaye, ku sani duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake sa ne. Haka suka ci gaba da tafiya a dajin har tsawon yini 2 ba tare da sun kuma gamuwa da wani mugun abu ba. Cikin yini na uku ne suka isa wani babban birni inda suka tsaya suka yada zango. Bayan sun huta, Gimbiya Zamra ta ce, wannan shine garin da za mu bar Zahab domin shine garin da yake nema. Daga nan kuma sai masarautar mu, wato masarautar Baraz. Haka su Abu Zayed suka yi sallama da Zahab suka bar shi a garin suka yi gaba, inda Abu Zayed sai kewar abokin nasa yake yi. Shi kuwa Zahab bayan sun tafi ya ce, ai yanzu aka soma wasan, saboda kai na fito a gida Abu Zayed, saboda haka ya zama dole in bi ka, dole na canza salo har na cika burina wanda nake gani da ni da Gimbiya Zamra kusan buri ɗaya ne gare mu, saboda haka Allah ya bawa mai rabo sa'a. Haka nan su Abu Zayed suka ci gaba da tafiya ba ƙaƙƙautawa. Washe gari kuwa da hantsi suka tsinci kansu a masarautar Baraz, inda bakin masarautar yake cike da sojoji masu gadin ƙofar masarautar, wayanda kana ganin su kaga marasa imani, domin ita Gimbiya Zamra bata san ma ƴan uwan nan, bata san ma wayannan masu gadin ba, ga dukkan alamu an canja asalin masu gadin ƙofar. Daga nesa suka karewa masarautar kallo. Wannan ita ce masarautar mu wanda aka yaƙi iyayena da ɗan uwana a cikinta. Tabbas na dawo ban mutu ba, don haka Hindu, ke da Imraz ku shirya, ga Zamra nan tafa bisa gare ku. Yanzun nan ba sai an jima ba, ta faɗa a ranta, ranta kuma a ɓace, tare da tunkarar masarautar da sauri. Abu Zaid ya riƙo ta yana cewa, haba Zamra, ki daidaita kanki mana, ina zaki je ne haka? Cikin kuka ta ce, zan je ne na ɗauki fansar kashe min iyayena da ɗan uwana da aka yi Zayad. Na sani Gimbiya, amma ki bari mu bi komai a sannu, ki duba fa irin mugayen makaman da ke hannun nasu. Idan kika tunkare su haka kawai kashe ki za su yi, domin kuwa kin sani dole ne a san da tsarin fadar, tunda ba adalin mahaifinki ba ne akan mulkin. Cikin kuka ta ce, shikenan Zayed, kai duk yadda ya dace, nagode da kasancewar ku tare da ni. Wani Abu Zayed ya ciro a aljihunsa ya bawa Lukman ya ce, Lukman, ka je ka yaudari masu gadin nan, ka je musu a matsayin baƙo uwar bakon uwar mai martaba Imraz. Daga nan ka samu ka hura musu wannan garin maganin, kana hura musu bacci zai yi gaba da su, mu kuma daga nan sai mu samu mu shiga, ka gane ko? I shugaba, na fahimta. Haka Lukman ya nufi masu gadin. Ko alamun tsoro babu a tare da shi, suna ganin sa suka nufo shi hannunsu ɗauke da miyagun makamai. Shi kuwa Lukman ko alamun tsoro babu a tare da shi, cikin dakiya ya ce, ku kwantar da hankalinku, ni baƙo ne zuwa ga uwar mai martaba Imraz, wato sarauniya Hindu. Don haka ku koma bakin aikinku sai ku sa a sanar da ita zuwa na. Kallon Lukman suka yi sama da ƙasa suka ga babu alamun tsoro a tattare da shi, sannan suka juya suka nufi bakin aikin nasu. Mun yayi inda cikin dabara ya fara busa musu wannan hodar da Abu Zaid ya bashi, ai kuwa take a gurin suka kama bacci. Shi kuwa Lukman da sauri ya ruga ya je ya sanar da su Abu Zaid, ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba suka taho suka shige cikin fadar, suka fara tafiya babu ƙaƙƙautawa a ciki. Inda ko ina suka gifta a cikin fadar, kirari ne kawai yake tashi wanda ake wa Sarki Imraz. Sosai su Abu Zaid suka yi mamakin girman masarautar Baraz da tsaruwarta. Sai dai daga gani ba a gudanar da adalci a cikin wannan masarautar, dan ban da bayi da kuyangi zuba a ciki, babu abin da yake cike da ita, suna ta aikin wahala. Ita kuwa dama Gimbiya Zamra tunda suka shigo fadar ta yana fuskarta da wani kyalle, ba a ganin komai a fuskarta sai idanta. Sun yi tafiya sosai a cikin fadar amma ba su ga wani wanda yake da ruwa da tsaki ba cikin fadar, illa kuyangi da bayi da suke ta bauta. Suna cikin tafiya Gimbiya Zamra ta ji wani tsoho da zai gifta su yana cewa, yana yan maganganu. Can gefe ta jashi Sannan Abu Zaid ma ya bi ta. Buɗe fuskar ta yi, tsohon ya gane ta. Cikin firgici da rawan murya ya ce, "Wa nake gani tamkar Gimbiya Zamra? Dama kina raye Gimbiya? Aka ce mana kin mutu. Shin ina kika shiga ne muna ta shan wahala bayan mun rasa ki da ke da iyayenki?" "Ni ce baba, ina su sarauniya Hindu suke? Me yake faruwa a fadar? Na ji shiru. Amma Gimbiya Zamra, ina kika shiga ne? Mummunan labari ya faru a fadar nan bayan mai martaba ya aike ki. Shin ina kika shiga ne? Dama kina raye baki mutu ba? Bayan sarauniya Hindu ta sanar da mu kin mutu." "Ai gani da raina baba, ban mutu ba har sai na ga bayan duk wani maƙiyina a fadar nan. Kawai ka kwantar da hankalinka baba, na san komai da ya faru baba, kawai dai ina so in san ina Hindu take ita da lusarin ɗan nata." Cikin rawar jiki ya ce, "Allah ya taimaki Gimbiya, suna can cikin ɗakin sirri ita da magoya bayan ta azzalumai suna gudanar da wata tattaunawa." Cikin fushi Gimbiya Zamra ta ce, "Mu je Zayad, yau ɗin nan sai na ɗau fansar iyayena da ɗan uwana." Haka kuwa suka nufi fadar sirrin har da su Lukman, sai dai tun daga nesa suka hangi hadimai majiya ƙarfi da mugayen makamai a hannunsu suna gadin ƙofar Gimbiya Zamra. Da Gimbiya Zamra kuwa babu alamun tsoro a tare da ita, ta nufe su da azamarta. Abu Zayed kuwa shi yayi ƙoƙarin tsere da ita, amma ina, ta zuciya kafin ya ankara ma ta kusancin musu, don haka su ma suka mara mata baya. Su kuwa masu gadin suna ganin ta suka yo kanta da mugayen makamansu, amma suna ganin fuskar ta sai duk suka ja baya suka tsaya. Sai Abu Zaid kuwa suna ƙarasowa Lukman ya hura musu sauran powder da ke hannunsa, ai kuwa duk suka zube a gurin suka hau bacci. Tsallake su suka yi suka nufi cikin fadar inda sarauniya Hindu da ɗanta Sarki Imraz da magoya bayansa suke ciki. Suna wani mitin ne ga manya-manyan dakaru da ke kewaye da su suna ta gadin su. Gimbiya Zamra suna shiga tun daga bakin ƙofa ta ce, "Hindu, Imraz, yau ɗin nan kashin ku ya bushe a hannuna." Dakarun ne suka yo kansu, su ma su Abu Zaid suka zara makamansu. Nan fa suka shiga yaƙar junansu, ita kuwa sarauniya Hindu sai faɗi take yi, "Ku kashe mini Zamra, kar ku bar ta a raye." Shi kuwa Imraz da kanshi ya ciri takobi ya nufi Gimbiya Zamra yana cewa, "Mama, da kaina zan kawo ƙarshen ta, dan babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni in ci gaba da mulkar Baraz." So sai Abu Zaid yake fafatawa da dakarun masu matuƙar yawa, kashe su yake yi tamkar ya samu dabbobi, amma kuma sai ka ce ƙara yawa suke yi. Ita kuwa Gimbiya Zamra burinta kawai bai wuce ta isa ga sarauniya Hindu ba, don haka ta ringa kutsawa tana neman sarauniya Hindu. Shi kuwa Abu Zaid yin faɗan kawai yake yi, amma hankalin shi na wajen Gimbiya Zamra. Sarki Imraz kuwa tun daga nesa ya hango Gimbiya Zamra, wata kibiya ya jeho mata wanda kai tsaye kibiyar ta taho ta saitin cikinta. Ita kuwa Gimbiya Zamra ta rintsa ido kawai dan jira take yi kawai ta ji saukar kibiyar. Amma ga mamakin ta, maimakon ta ji kibiyar ta soke ta, ya sa takobin ya kare kibiyar da Imraz ya jeho wa Gimbiya Zamra. Shi kuwa Imraz wani ihu yayi ganin kibiyar bata sami Imraz Zamra ba. Wani matashin saurayi kamar sa ya sa takobinsa ya tare, don haka cike da ɓacin rai ya tunkari saurayin da takobinsa zai sare wa saurayin kai. Shi kuwa wannan saurayin wani tsalle yayi, Imraz yana zuwa yadda ki Imraz da kafarsa, kawai sai Imraz ya taga taka ya faɗi ƙasa. Shi kuwa saurayin takobinsa ya ɗaga zai caka wa Imraz, wani ihu Gimbiya Zamra ta ce, "Dakata malam, ba kai zaka kashe shi ba, ni ya kamata na kashe shi da kaina don na ɗauki fansar ran iyayena da ƴan uwana." Sarauniya Hindu ce ta taho gurin a guje ta kwanta akan Imraz tana kuka tana cewa, "A'a Gimbiya, dan Allah kar ki kashe shi, ki tausaya masa, ki bar shi yayi mulkin sa." Cikin ɓacin rai Gimbiya Zamra ta ce, "Ke ba za ki gane ba Hindu, har kina da bakin da zaki bani haƙuri bayan kun cutar da rayuwata? Tabbas sai na kashe Imraz kuma ke ma in kashe ki, sai kun tafi gurin da siyaya suka tafi." Shi kuwa Abu Zaid yana can gefe yana ta faɗa da dakaru masu matuƙar yawa. Wani mugun mayaƙi ne ya shammaci Abu Zaid ya soka wa Abu Zaid wuƙa ta bayansa har sai da ta fito ta cikinsa. Wani irin ihu Abu Zaid ya saka da har sai da gurin ya amsa. A guje Gimbiya Zamra da wannan saurayin suka yi kan Abu Zaid suka ɗaga shi suna kuka. Ita kuwa Gimbiya Zamra wannan mugun da ya soki Abu Zaid cikin ɓacin rai ta tunkare shi, amma ina, tuni Lukman ya riga ta, inda shi ma Lukman ya zo ta bayansa ya caka masa wuƙa kamar yadda shi ma ya yi wa Abu Zaid. Ai kuwa nan take ya faɗi babu alamun rai a tare da shi. Ita kuwa sarauniya Hindu girgiza Imraz ta fara yi tana cewa, "Ka tashi Imraz, mu gudu, kar ka bari su kama mu, kashe mu za su yi, ka tashi mu san abin yi, tashi Imraz." Tashi Imraz ɗin yayi ya ce, "Ya zama dole mu san abin yi, amma ba wanda ya isa ya kashe mu ko ya kore mu a fadar nan domin tamu ce. A'a Imraz, dole ne mu gudu don mu sake shiri. Ka duba fa ka gani, dukkan mugayen mayaƙan da nake tare da su sun kashe su, saboda haka dole ne mu san abin yi." Gimbiya Zamra kuwa tana kallon su suna ƙoƙarin guduwa, ta dubi sauran dakarun mahaifinta da ke gurin ta ce, "Ku kama min Hindu da ɗanta Imraz ku ɗaure su." Haka kuwa aka yi, sarauniya Hindu tana ihu tana komai aka fitar da su daga fadar.
Da gudu Gimbiya Zamra ta koma gurin su Abu Zayad, inda Lukman da wannan saurayin suna riƙe da shi. Lukman ya cire masa takobin. Cikin kuka Gimbiya Zamra ta duka kan Abu Zayad tana kuka tana cewa, "Dan Allah Zayad, ka tashi kar ka mutu. Idan ka mutu ba zan yafe wa kaina ba. Ka tashi dan Allah, dan Allah, rayuwarka tana da matuƙar muhimmanci a gare ni Abu Zayad." Kallon Lukman yayi ya ce, "Ranki ya daɗe, kamar fa shugaba bai mutu ba." Da sauri Gimbiya Zamra ta dubi dakarun ta ce, "Ku kira mai magani yanzu nan ya duba shi, ku kuma ɗauke shi ku kai shi sashen mai martaba, a can za a yi masa magani." Nan da nan ita kuwa Gimbiya Zamra bayan ta nufi shashinta, komai yana nan normal kamar yadda ta tafi ta bar shi. Har hadimanta mata suna nan suna kula da shashin. Sarauniya Hindu bata kore su ba, iyayenta suka faɗo mata da ɗan uwanta a rai, ta zauna tana ta kuka har wata baiwa ta zo ta sanar mata kan cewa mai maganin ya iso. Ficewa ta yi ta nufi shashin mai martaba har mai maganin ya fara duba Abu Zayad. Ya yi duba shi sosai, ya sanar musu Abu Zayad na raye kuma zai iya farkawa a koda yaushe. Sannan ya barbaɗa magungunan da za a ringa shafa masa a gurin, sannan ya bayar da wasu ya ce a ajiye, sannan ya tafi. Ita kuwa Gimbiya Zamra kallon wannan saurayin ta yi ta ce, "Na gode malam, ka taimaki rayuwata, duk da ban san ko kai ɗin wane ne ba, amma ka taimake ni, na gode sosai. Kuma in ba komai ina son in sai ko kai wane ne, me ya kawo ka fadar nan kuma?" "Ni suna na Mansur, kuma ni musulmi ne, sannan ni matafiyi ne. Akwai wata ƙasa mai girman gaske da nake son na je, amma har yanzu ban je ta ba. Sai dai duk garin da na samu ina yada zango, idan akwai buƙatar taimako nakan taimake su. Shine har Allah ya jeho ni wannan masarautar taku, har Allah ya sa na taimake ki. Saboda haka ki gode wa Allah, kuma ina nan tare da ku har sai wannan mara lafiyar ya tashi. Shin mijinki ne ko kuma yayanki ne?" "Yayana ne," Gimbiya Zamra ta ce, sannan ta ce, "Ina so ka taya ni kula da shi, kai da Lukman, tunda ka ce kana tare da mu. Ka taya ni kula da yayana dan Allah, ina son su tamkar rayuwata, ba ni da kowa a yanzu. Shine kawai ya rage min. Idan na rasa yayana, tabbas ni ma zan iya rasa kaina." "Kada ki damu ranki ya daɗe, zan kula da yayanki tamkar yadda zan kula da kaina." Duka ta yi akan Abu Zayad ta yi ta kuka, da ƙyar su Lukman suka sa ta yi shiru. Ta nufi shashin da ta je ta watsa ruwa. Bayan kwana biyu Abu Zayad dai ana ta kula da shi, amma har yanzu bai farfaɗo ba. Gashi ita Gimbiya Zamra tunda ta dawo, mutanen fada da mutanen garin suka dame ta akan sai an naɗa ta a matsayin sarauniyar Baratsi. Ita kuwa Gimbiya Zamra so take Abu Zayad ya tashi tukunna, idan zai yarda su kuma mutanen gari sai su yarda, tabbas za ta sa a naɗa shi a matsayin sarkin su, domin ta san zai yi adalci kuma kowa zai ji daɗin hakan. Kuma hakan zai fi ƙona wa sarauniya Hindu rai jin wani bare daban ya zo ya mulki masarautar tasu. Don haka za ta jira Abu Zayad har ya tashi ta shawarce shi. Don haka ta bawa mutanen ta haƙuri da su ƙara mata lokaci. Haka kuwa abubuwa suka ci gaba da tafiya, inda Mansur da Lukman suke kula da Abu Zayad sosai, sai dai har yanzu bai san wanda yake kansa ba. Sannan kuma komai yana tafiya yadda ya kamata a cikin masarautar. Tunda Zamra bata hau mulkin ta ba, yau Gimbiya Zamra shiryawa ta yi ta nufi gidan yari inda aka ɗaura su sarauniya Hindu. Mai saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Oh,
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni Na hakan reshe. Na gane na kuskure, na canza kala, na bushe. So sun ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi, kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.